Don Allah ki zamto mai sirri. Yada sirrin miji, tona asirin gidan miji yana jawo masifa.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك عليم حكيم. صدق الله العظيم.
Allah ya faranta musu rai, ya sa mutuwa ce za ta raba waɗannan aure. Zan fara da Malama Asma'u saboda raunin mata. Malama Asma'u, babu shakka Allah ya girmama ki, Allah ya mutunta ki, Allah ya daraja ki. A cikin ƙawayenki akwai waɗanda ba samu wannan darajar da Allah ya miki ba yau. A cikin yan anguwanku akwai waɗanda ba samu wannan matsayin da Allah ya kai ki ba yau. A cikin yan jihar Zamfara akwai waɗanda ba su samu wannan martaba da Allah ya kai ki ba yau. To abin da ya dace gare ki, a same ki cikin masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa: wa idh ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa idh ta'azzana rabbukum, ku ambata lokacin da ubangijin ku ya yi shaida gare ku, la in shakartum, in kuka gode masa, la azidannakum, Allah zai kara muku. Malama Asma'u, ni'imar farko da Allah ya miki wacce zaki gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, a katin aurenki ba rubuta sunan mahaifinki da sunan marigayi ba. Gaba ku kun fahimci wannan? Yanzu a ɗaura aure guda 100, guda 85 duk 'ya'yan marigaya ne, amma ke Allah ya rufa miki asiri, mahaifinki na raye, Allah ya ga aurenki kuma ya halarci wannan walima. Wannan kadai ya ishe ki kiwa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Wannan ni'ima ce. Ki dubi wannan gabar da kyau. Yau akwai amaren da aka ɗaura aurensu yanzu haka ne wannan lokacin, suna nan suna kuka,
شاكرا عليما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum, wace riba Allah zai ci idan Allah ya muku azaba, in shakartum, alhali kuna gode masa, wa amantum, kuna imani da Allah, wa kana Allahu shakiran alima. Allah ya kasance godadde ne, ya cancanci a gode masa. Allah masani ne. Asma'u, ya za ki miƙa wa Allah subhanahu wa ta'ala godiyarki? An tambayi wani mai hikima alkhairin nisa, dangane da mafi alkhairin mata. Faƙala, sai wannan mai hikima yake cewa mafi alkhairi daga cikin mata allati turda rabbaha, turdi rabbaha, wacce take neman yardar ubangijinta. Auren nan ki nemi yardar Allah da shi. In kin dubi girman jikin Malam Abdulmajid, wata rana tsufa na zuwa, wata rana ciwo na zuwa, wata rana ma baya raye, yana cikin ƙarƙashin ƙasa. Idan kin dubi kyansa, tsufa na zuwa. Ki nemi yardar Allah, domin wallahu wa rasuluhu ahaqqu an
والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu, Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam su suka fi cancanta an yurduhu, ku nemi yardar su, in kanu mu'mini, in kun kasance masu imani. Abu na biyu, wa tudullan zawjuha, ki dinga lallashin mijinki. Duk sanda mijinki ya zo da wata damuwa, ki rarrashi shi. Ki zama irin Asiya. Kin je ga duk wani kangararre da ake jin fitaccen kangararre ne a duniya, ai ba wanda ya kai Fir'auna. Amma da yake Asiya ta iya lallashi, haka suka zauna, mutuwa ya raba ta da shi. Lokacin da aka zo da Annabi Musa, Fir'auna ya yanke masa hukuncin kisa. Asiya da yake ta san sirrin zaman aure, tana zuwa kalma ɗaya ta gaya wa Fir'auna, aka fasa kashe Annabi Musa. Ana ramma wa qalat imra'atu Fir'aun.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
A sai ayyan fa da ita da shi. Allah ya ce wa qalat imra'atu Fir'aun, Asiya matar Fir'auna sai ta dora da cewa qurratu aynin li wa lak, ya sanyin ido na, sanyin idonka. Kawai abin da ta gaya Fir'auna ke. Da wannan malamai suka ce duk matar da take gaya wa mijinta magana mai daɗi, duk abin da ta nema a wurinsa zai mata. Ta ce la taqtuluhu, kar ka kashe shi, a sai an yanfa'ana, akwai tsammanin zai amfane mu, ni da kai ba mu samu haihuwa ba, aw nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi a matsayin da da ita da shi, wa hum la yash'uruna, alhali ba san cewa shi zai zo da ƙarshen mulkin Fir'auna. Abu na uku, wala tufariqu baitaha. Malama Asma'u, kar ki rabu da gidanki, ki zauna a gidan mijinki. Allah zai rufa miki asiri, Allah zai sanya albarka a gidanki. Wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Allah madaukakin sarki ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata dakunan mazajen ku. Asma'u, zauna gidan mijinki. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, kar ki dinga fita kina tabarruj irin na jahilan farko. Wannan wankan da aka ɗauka na yau, to ka ƙara irin shi. Duk sanda za ki fita, ki fita da shiga ta addinin musulunci, ki lulluɓe jikinki, kar ki bari wani ƙato, domin duk wanda ba mijinki ba, duk wanda ba mahaifinki ba, duk wanda ba muharraminki ba, sunan shi ƙato. Kar ki bari wani ya ga jikinki. Wa tusalli khamsaha, sannan ki sallolin ki guda biyar. Shine a aya a gaban ayan Allah madaukakin sarki ya ce wa aqimna
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Allah ya ce wa aqimna sala, kuma ki tsaye da sallah yake Asma'u. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza sallat almar'atu khamsaha, Idan mace ta yi salloli guda biyar, Asma'u, kika yi asubahi, azahar, la'asar, magriba, isha'i, wa samat shahraha, kika azumci watanki na Ramadana, wa hafizat farjaha, kika tsare farjinki, wa ata'at ba'alaha, kika yi wa mijinki biyayya, wa hajjat baita rabbiha, kika ziyarci ɗakin ubangijinki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qila laha, za a ce miki ranar tashin alkiyama, udkhil jannata min ayyi babin shi'ti, shiga aljanna ta ƙofar da kika ga dama. Saboda haka ko kin zauna a gida, sallah ake buƙata. Wala tukhruju sirraha, kar ki fitar da sirrinki, kar ki fitar da sirrin mijinki. Abin da ya shafi gidanki kar wata ta ji, ƙawa ko 'yar uwa, ballantana mahaifanki. Za ki iya samun matsala da mai gidanki, Allah ya kiyaye, ki zo ki gaya wa mahaifanki, ke ku sulhunta, su kuma suna nan abin na damun su a cikin zuciya. To don Allah ki zamto mai sirri. Yaɗa sirrin miji, tona asirin gidan miji yana jawo masifa. Na karanta wani asari, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayyu mamra'atin afshat sirra zawjiha, babu wata mata da za ta fita ta tona asirin mijinta. Kun yi kuskus ke da mai gidanki, ki je ki ba da labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa la'anataha kullu ratbin wa yabisin, duk wani danyen abu da busasshe sai ya tsine miki albarka. Don Allah Malama Asma'u, ki riƙe sirrin mijinki. Wala yura na'alaha, sa'annan kuma ba ma a ganin takalmanta, wato ba ta fita, ballantana ma a ganta. Wala yusma'u sautaha, ba a jin sautinta. Kar ki bari wani ya ji sautinki lokacin da kike magana da mai gidanki. Kar ki bari wani ya ji. Waccan aya da Allah ya fi saukar farkon suratul Mujadala ya ce qad sami Allahu qawlan lati.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Wato Haula ta zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bintu Sa'laba, ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarar mai gidanta. Ummuna Aisha radiyallahu anha, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta ce ina zaune a wurin lokacin da Haula take kawo manzon Allah ƙarar mijinta, amma wallahi ita bata ji abin da Haula take gaya wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Amma gashi ubangijin da ke saman al'arshi ya ji abin da suka faɗi har aya ta sauka. To haka ake so ki zamto tsakanin ke da mai gidanki. Wala yuraf wasfaha, kar ki bari wasu su san siffarki. Yanzu nan yan uwa ne da abokan arziki da iyaye da ƙawaye aka haɗu don taya ki murna na aure. To daga yau idan za ki fita, kar ki bari wasu ma su san siffarki. Al'aziza fi qaumiha, ki yadda cewa Allah ya ɗaukaka darajarki, yanzu ke maɗaukakiya ce, mai daraja ce ke a cikin mutane. Duk wacce ba mata aure ba, ke ba sa'ar ta bace. Duk wata budurwa, duk kyanta, duk mukamanta, yanzu ke kin wuce da ajinta. Ballantana wata kunun bayan ludayi bazawara, kin wuce da ajinta. Saboda haka ki ji kanki kina cikin manyan mata, saboda Allah ya daga darajarki. Sa'annan azzalila fi nafsiha, sa'annan kuma a gidan mijinki ki ji ke ba kowa bace, saboda kin taho bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa baituha jannatin daniya, ki riƙi gidanki a matsayin aljanna makusanciya. Babu shakka Malama Asma'u, Allah ya daga darajarki, kin fito gidan mutunci da daraja. To don Allah ki riƙe wannan mutuncin da Allah ya baki. Duk abin da kike nema duniya da lahira, in kika yi biyayya a gidan mijinki, Allah zai miki. In wajadat min zawjiha khaira shakarat, idan ta ga alkhairi a wurin mijinta sai ta gode masa. Duk sanda mijinki ya abin yabawa, ki yaba masa kuma ki gode masa. Wa in ra'at minhu sharra sabarat, idan kin ga wani abin ki A tare da mijinki, to ki yi haƙuri. Wa inda khala alaiha surrat wa tabassamat. Duk sanda mijinki zai shigo gida ya same ki cikin murmushi, cikin fara'a, cikin annashuwa. Wa in kharaja min baitiha hazinat. Duk sanda zai fita a samu ranki baya, wato a ɓace yake, mai gidanki zai fita. Wa in gadiba minha tahammalat wa tahallamat. Duk sanda mijinki ya fusata ki, to ki haɗiye wannan fushin. Wa in aqbalat alaihi ajabatu. Duk sanda kika tunkaro shi, kika fuskance shi, to ki bashi mamaki. Wa in gaba ana hafizatu. Idan mijinki baya nan, ki tsare kanki, ki tsare dukiyar shi, kamar yadda Allah ya ce fasalihatu qanitat.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Allah ya ce fasalihatu, mataye na ƙwarai, qanitatun ay muti'atun, masu da'a ne, hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, suna kiyayewa a ɓoye dangane da abin da Allah ya ba su umarni su kiyaye. Wa in ra'at aibahu satartahu. Duk sanda kika ga aibin mijinki, to ki rufa masa asiri, ki suturta shi. Wa in itazara minha adratu. Duk sanda ya nemi uzuri, Malama Asma'u, ki dubi girman Allah ki bashi uzuri. Wannan shine zamantakewa na aure. Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya baku zuriya tayyiba, Allah ya sa musulunci ya ci gajiyar aurenku. Malam Abdulmajid, ina ma wasiya da jin tsoron Allah, kamar yadda Allah ya ce wa laqad wasaina allazina utul
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad haqiqa wasaina allazina utul kitaba min qablikum, mun yi wasiya ga waɗanda muka baiwa littafi gabaninku, wa iyyakum, da ku kanku, an taqullaha, da ku ji tsoron Allah. Malam Abdul Majid, zan so ka dan kalle ni. Malam Abdul Majidu, wallahi zaka ga ina wa'azin nan a takure, zaka ganni a cikin damuwa. Malam dan matsa ya kalle ni da kyau. Ka san wane ne wannan? Malam Abdul Majid, ka san wane ne wannan? Wallahi mahaifina ne. Yassa nike aure, yassa nake aure, amma da yake addini bai haramta ba, dube mu zaune muna karanta Alƙur'ani, shi uba ni ɗa. To wannan shine musulunci.
Ni na hana shi, mutane sun hana shi, ce
Wannan shine musulunci. Duk wani abu da ake na karamci a duniya, wannan bawan Allah ya ga mai maka. Don Allah, don girman Allah, mu riƙe wannan karamci. Abu na biyu, ka gaya ma Asma'u gaskiya. Duk abin da za ku yi, ka gaya mata gaskiya. Ba duniya ba, har lahira gaskiyar za ta amfane ku. Qala Allahu hadha yawmu
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Qala Allah, Allah da kansa yake cewa hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Yau ita ce ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Abu na uku, ka riƙe ma Asma'u alƙawarinta. Allah ya ce wa aufu bil ahadi.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce wa aufu bil ahadi, ku cika alƙawari, innal ahada kana mas'ula. Lalle alƙawari abun tambaya ne. Ba irin mutanen da ba su zo neman auren Asma'u ba, Allah ya ce ba su ba ne, Abdulmajid ne. Kai Allah yake so da ita. To don Allah ka riƙe mata amana, domin Allah madaukakin sarki zai tambaye mu wannan amanar. Ya ayyuhal ladzina amanu la
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah. Aure Allah ne ya ce a yi umarni, idan ka ha'inci Asma'u ka ha'inci Allah. War rasula, kar ku ha'inci manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce a yi aure, in ka ha'inci Asma'u ka ha'inci manzan Allah. Wa takhunu amanatikum, kar ku ha'inci amana da ke tsakaninku. Idan ka ha'inci Asma'u ka ha'inci iyayenta, ka ha'inci yan uwanta, hatta mu da muka taso don gabatar da wannan walima da waɗannan bayan Allah da suka taru, ka ha'ince su. Wa antum ta'lamuna, alhali muna sani. Abu na ƙarshe ko kuma na dab da ƙarshe shine ka dage da addu'a. Al'amarin mata, duk yanda Asma'u ke son ka, ka hada da roƙon Allah. Wallahi addu'a ce maganin komai. Annabi ya ce la yaruddul qada'u illa du'a wa la yazidu fil umri illa albir. Ba abun da ke canza kaddarar da Allah ya rubuta za ta faru sai addu'a. To ka dage da addu'a. Abu na ƙarshe, ka yi haƙuri da ita, mace ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mace kaman kashin haƙarƙari ne, a karkace take. Idza arada an tuqimaha kasartaha, in ka ce sai ka miƙar da ita, karya ta za ka yi. Wa kasratuha dalaquha, karya ta kuma sakinta ne. Wa in istamta'ata biha istamta'ata biha wala wajun. Annabi ya ce ko zaka ji daɗi da mace a karkacen nan da Allah ya halice ta, haka zaka ji daɗi da ita. Daga ƙarshe ina kira ga iyaye, zan karanta mana hadisi guda ɗaya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa salasun la yu'akhiruhunna, abubuwa guda uku ba a jinkirta musu. Aljanazatu iza hadarat, jana'iza da an fito da gawa, Annabi ya ce ku sallace ta. Was-salatu iza uqimat, sallah da an tada iqama, Annabi ya ce ku yi ta. Was-sabiyatu iza wajadat kufa, yarku da ta samu miji, Annabi ya ce ku aurar da ita. Allah ka aurar da yaranmu. Wannan aure Allah ya sanya masa albarka, Allah ya bada zuriya tayyiba, Allah ya sa musulunci alfahari da wannan aure. Daga ƙarshe, don Allah muna haɗa ku da Allah, duk sanda za a zo irin wurin walima, to don Allah a dinga rufe jiki. Wasu su dinga fitowa kaman gayan tuwo ɗin nan, abin ba kyan gani. Don Allah a ɗan dinga rufewa, don Allah. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Asma'u, Allah ya sa mutuwa za ta raba ki da Abdulmajid. Mala Abdulmajid, Allah ya sa mutuwa za ta raba ka da Asma'u. Allah ya ba ku zuriya tayyiba. Allah ya sa musulunci alfahari da aurenku. Walau aradul khuruj la addu lahu.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
المعوقين منكم.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة.
TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.